Har aka samu wannan abubuwa duka. To wannan fitina gamammiya ɗin nan, dalilin afkuwanta tana da hanyoyi guda biyu: akwai asbabul kauniya, akwai asbabul bashariya. Dalilai na ni alkauni, wanda yake Allah ta'ala shine yake kawo abin, babu wani sanadiyya daga ɗan adam. Na biyu kuma Allah yake kawo, amma kuma akwai sanadiyan hannun ɗan adam a ciki. Yana da wannan shi ma. Saboda lokaci, bari in tsallake in je in magana kan asbabul bashariya, wanda mu ɗan adam muka da hannunmu a ciki wajen jawo irin wannan fitintunun duka ake. To wayannan fitintunu da suke afkuwa, wanda ɗan adam suke jawowa, har wannan abin da muke cikin shi a duniyar musulunci, har ma a ƙasar mu ɗin nan, musamman arewacin ƙasar nan, da hannunmu a ciki. Na farko, mukhalafatul kitab was sunna, saba Qur'an da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk lokacin ko da aka saba wa alquran da sunnan manzo da karantarwa ta ainihin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, to al'umma suna cikin fitina. Kuma fitinan nan ba za ta ɗauke ba sai an koma. Manzon Allah na cewa iza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznabal baqari wa taraktumul jihad sallallahu alaikum zul la yanzuhu ankum hatta tarju ila dinikum. Manzo sallallahu alaihi yake cewa iza tabaya'tum bil'ina, ku musulmi idan ku koma kuna cinikin ina, a dunkule cinikin ina yana da faɗi da karkasuwan shi, shine neman dukiya ta hanyar haramun, ta kowace hanya, halal ne haram ne, kuna neman dukiya ta hanyar haramun ko ta hanyar halal, kuna neman dukiya. Wannan shine burin ku musulmi. Wa akhadhtum aznabal baqari, kuka riki binduna na shanu, mana kiyo a kiyo nama a ci nama. Wa raditum bizar, kuka yadda da noma, a noma abinci a ci, a ci nama, ga kuɗi a hannu. Wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi da dukkan ma'anonin shi. Dan jihadi ya kasu kashi huɗu: jihadin nafs, jihadin shaitan, jihadin adu kufar kenan, jihadin munafiqin. To duk waɗannan nau'in jihadin muka bar su. Jihadin nafs kuma huɗu ne ya kasu shi ma. Akwai jihadin ta'alimi, jihadul amali, jihadul da'awi, jihadul sabr. Ba ma neman ilimin addini yadda ya kamata, ba ma kira tsakaninmu zuwa ga addini, ba ma ainihin aiki da addinin, ba ma kuma yin haƙuri wajen ɗaukan addinin da aiki da addinin da kira zuwa ga addini, ba ma haƙuri akan wannan. Muka koma holewa kawai, a ci abinci, a samu kuɗi, a kashe. Sai Allah ya ce zai ɗora mana ƙasƙanci, kuma ba zai cire shi ba sai mun kuma zuwa ga addini. La yanzuhu ankum hatta tarju ila dinikum, sai kuma zuwa ga addini. Wannan yana da faɗi ƙwarai da gaske, sai dai a gurguje kawai. To barin wannan wanda ke ba sai faɗa ba, mun bar addinin mu gaskiya, mun sake shi, ba ma riƙo da shi yadda ya kamata ta fuskoki daban-daban. To wannan dalilin shi kaɗai ma ya isa Allah ta'ala ya jarbi duniyar musulunci da duk bala'in da muke ciki. Sannan abu na biyu, kai da shaitan wa awani, makirci shaitan da anin mutanen shi. Kamar da ya tabbata a cikin hadisin Jabir radiyallahu anhu wanda Muslim ya rawaito, inda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna shaytana qad aisa, shaytan ya ɗebe tsammani an ya abudahu almusallun, mu wasallam bauta mushi. Mu koma muna bautan gumaka yadda ake a can baya, ya ɗebe tsammani daga wannan. Ba za mu koma muna bautan gumaka ba, walakin sai dai fi taharish bainahum, za mu koma muna bautan shedan wajen zigawa da zai dinga yi tsakaninmu har a samu saɓani, mu ɗauki makami a kawukanmu, muna kashe junanmu. Ka kalla yanzu irin su Libya, irin su Syria, irin su Masar a wancan lokaci, Irin su Algeria da yare wa'annan ƙasashe, 'yan ƙasar ne, musulmin ƙasar ne suka kuma suna yaƙan junansu. Wanda ke lokacin da aka yi Algeria, wacce jam'iyyar ta Anefis, Islamic Salvation Front, An-Nahda, wannan abin ya zo cakuɗi. Wa'annan makirai Yahudawan duniyan nan su ne shi'anu, sannan kuma akwai mataimakansu a cikin ƙasarku waɗanda suke haɗa kai tare don cutar da ƙasa, haɗa kai su faɗa kuma su shigo cikin ku don su kawo ku zaman lafiya, suna sai da makami. Wanda ke a wancan lokaci wajen 80s sai da aka kashe musulmai sama da miliyan 1 a Algeria, aka rusa masallatai kusan 200,000 da wani abu. Duk wannan kuma barin Alƙur'an da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma makirci na shaidanu. An ce shaidanu anan shaidanu na mutane wanda suke cikin da kuma mataimakansu. Za a samu wannan ta kowace hanya. A tarihi shi ne kuma da Allah ta'ala yake cewa inna ma yuridu shaytan an yuqi bainakum al-adawatu wal-baghdha. Inna ma yuridu shaytan, shaytan yana buƙata ne an yuqi, ya aukar da ainihin gaba da kiyayya tsakanin, yace fil khamr, ga wajen shan giya. Ayin giya an kawo kuna sha, zai aukar da gaba da kiyayya tsakaninmu. To haka na at-tahrish kenan, kanmu ya rabu, muna faɗa da junanmu, muna yakan junanmu akan asbab da za a iya zama a wuri su duka ake. Ka ji Basiriya, sai da ya kai kashi 2 cikin 3 na ƙasar duk alalata su da jiragen sama na Iran da na Rasha, kuma ba wanda ake kashewa illa musulmi, yara da mata da ƙananan yara. Shi jawo wannan abu duka ake. Sannan abu na gaba shi ma dai a gurguje shine zuhur ma'asul fasad, bayyanan ainihin saban Allah da yi wato a cikinmu da faɓarna. Mu musulmi a yanzu muka kalla kamar ƙasashen musulmi a yanzu, duk wata ɓarna ka kalli ƙasashen Larabawa a yanzu, ƙasashen musulmi a yanzu, za ka da shigansu na mata da suke yi da mazansu, ba za ka ɗauka ma musulmin su sai ka tantance, a sa wando, a sa siket, kai ba ɗan kwali. A ƙasashen musulmi ana samun ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi, ana samun ƙungiyoyin 'yan maɗugo ƙasashen musulmi, duk ana samun wannan. Ƙasashen musulmi ana samun zil maharib, ɗaya ya zina da uwar shi, wa ya zina da ƙanuwar shi, duk ana samun wannan. Ana shan giya, barna dai ga sunan kala-kala, sabon Allah ga sunan kala-kala, duk mun faɗa cikinsu. Ka ma yi imani, ka tsakan imaninka kamar annaba da muka kawo ɗazu, Allah ta'ala ya jarabe su, ballantana kai da ka saba Allah, Allah ta'ala ba zai barka ba. Kaga shi ma wannan, shi ma na sauba shi ma wannan. A gurguje dai bari mu karanta hadisi ɗaya a cikin hadisin da muka kawo, hadisi na Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, shi ma da yake magana akan kuma hadisi na ainihin Jabir, shi ma da dai shi ma da yake magana akan magana ainihin saban Allah ne, cewa saban Allah yana daga cikin asbabu waɗanda suke sanya kan musulmi ya rabu, su samu saɓani da bin son zuciya. A barin tsallake hadisin, hadisin na da tsawo, Allah dai kawai mun taƙaita da wannan bayan da muka yi akan waɗannan saban Allah da muke aikata, kuma ya yawuta a cikin wannan saban Allah ya yawuta gaya. Sannan sai abu na huɗu shine tarkul hukum bima anzalallah. A tsakanin mummunan kafin daula ba ma yi hukunci da abin da Allah ta'ala ya sauka tsakanin, ba ma yi. Hadisi na Ibn Umar radiyallahu anhuma yana cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzo Allah ya fuskanto gare mu yana cewa ya ma'ashar muhajirin, ya ku taron jama'an masu hijira, khamsu khisalin, dabi'o'i guda biyar, izabtilutum bihinna, In an jarrabe ku da su, an fitine ku da su, a'udhu billahi an tudrikuhun, ina ne muku tsarin Allah kada wa'annan abuwa su riske ku. Sai manzo Allah ya ce lam tazhar al fahisha fi qaumin qat, al fahisha ba za su bayyana cikin mutane ba ko kaɗan, hatta yu'linu biha, har su kuma suna bayyana da alfasha a fili suna aikatawa, ba sa ɓoyewa, illa fasha fi muta'un, ba ce annoba ta game su duka ake, wal auja, da wasu irin cututtuka allati lam takun madat, babu wani cuka a can baya, walam yanqusu kiyala wal mizan, sannan mutane su kuma suna toye mudu ba da kuma an skeli, illa ukhuzu bisinin, sai an kama su da an fari, wa shiddatil mauna, da tsananin rayuwa, wa jawr sultan, da kuma zalunci shugabanni, sun samu wannan duka ake. Sannan ce walam yan'u zakata, ba su hana anin zakka a cikin zuka dukiyoyinsu ba, illa muni'u alqadar, face Allah ta'ala ya hana su ruwan sama. Sai ce walalul baha'im, da baran dabbobi ba, lam yunqaru, ba za a musu ruwan sama ba. Walam yanqudu ahadallah, sannan ba su warware alƙawarin Allah ba, wa ahad rasuli, da annan alƙawarin manzo Allah, illa sallallahu alaihi wa aduwan min ghairi, face Allah ta'ala ya rinjayar musu da annan makiya wanda ba a cikin suke ba, arna su hau kansu, sai an samu wannan, sai an samu wannan. Sannan ya ce wa ya akuza ba'dhum ma fi aidihim, sai kuma tsakaninmu mu kuma muna amsan abin da yake hannun junanmu, a kashe wannan, a kwashe dukiyar shi, gashi nan kala kala, duk za a samu a cikinsu. Sannan ce malam ta hukumu a immatun bainahum bi kitabillah illa ja'ala Allahu ba'sun bainahum. Allah mutane ba su koma ba su daina yin aiki tsakaninsu da abin da Allah ya saukar ba, ba ma aiki da shari'ar Allah tsakanin mu kafin maganar daula ba ma yi, ba ce Allah ta'ala ya sanya yaƙi tsakaninmu, muna yaƙan junanmu ta kowace fuska, ko ɗaukar makami ko abin da ya kama da wannan, duk za mu samu wani tsakaninmu, duka za a samu wani. Kaga shi ma wannan dai akwai shi a cikinmu, muna aikatawa, muna aikatawa. Sannan abu na gaba daga cikin dalilai da yake sanyawa irin waɗannan fitintunu su sami mu musulmi shine barin umarni da aiki mai kyau da kuma daga mummunan aiki. Ba ma yi, ba ma ƙawatar junanmu akan abin da muke marasa kyau, ba ma kuɗaɗen junanmu akan aikata abin da Allah yake so, ba ma yi duka. Kuma sai ka tadda mu waɗanda suke saba Allah sai mu shiga cikinsu mu yi dumu-dumu a cikinsu. Akan irin wannan ne Allah ta'ala ya la'anci banu Isra'ila, ba sa hana junansu daga munkarin da suke aikata. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dauda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ta'ala sai la'ance su akan wannan. To mu ma zaka tadda ba ma haini akan wannan abu, ba ma yi. Da shi ma hadisi suna da yawa akan wannan babin, za mu ɗauki ma dai akan wannan, amma za mu ɗauki hadisi guda ɗaya, hadisin Qais bin Abi Hazim, inda yake cewa qama Abubakar radiyallahu anhu, sai na Abubakar ya tashi, fa hamidallah, ya yaba Allah, wa asna alaihi, ya jinjina mishi, sun maƙala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, kuna karanta wannan aya din, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Kuna karanta ayan nan, ya ku wanda suka yi imani, alaikum anfusakum, lalle ku linci kawukanku, ku tsara kawukanku daga wuta, daga azaban Allah. La yadurrukum man dalla, wanda ya bace ba zai cutar da ku ba in kai ka imani, in kai ka shirya. Yanda suka ɗauki ayan nan shine idan kai ka shirya sai ka ga wancan shi ya bace, ko baka mishi wa'azi ba, ba ruwanka, ka shirya. So kuna karanta wannan ayan, ba haka ayan take ba. Abinda ayan take magana akai shine kai wa'azi cikin mutanen ka. Idan kai wa'azi, in ba su anshi wa'azin ba, kai kai aiki da wa'azi din, kin amsan su ba zai cutar da kai ba. Amma kin yin wa'azi gare su kuma ka zo na cikin su, wannan zai cutar da kai, zai cutar da imanin ka, sannan Allah zai tambaye ka, zai tambaye ka. Sannan in masifa ta zo, za ta gama kowa da kowa.
Shi ma ƙarshen wannan manzo Allah sai ya kawo misalin cewa misalin wannan shine kan misalin mutane jama'a kashi biyu sun shiga cikin jirgin ruwa, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. Waɗanda suke ƙasa ruwa na ƙasansu, waɗanda suke sama in za su sha ruwa sai sun yi ƙasa su roƙi waɗanda su ɗebi ruwan su ba su sha. Na sama ɗin ke ma'ana na sama, na ƙasa za su sha ruwa sai sun yi sama tukunna su cewa na sama su ɗiba su ba su sha. Sai da ya ƙarshe na ƙasa suka ce kai muna damu na saman nan ba, kamata ya ga ruwa a ƙasan mu fasa kawai jirgin ruwan ya bulbulo daga cikin ɗiba mu sha. Sai manzon Allah ya ce na saman nan in sun ban na ƙasan da suka fasa jirgin ruwan nan me zai auku? Za su halaka za su halaka. Abin za su gaya musu hakan nan, ku yi haƙuri ka ku fasa, ku dinga zuwa gare mu, ba za mu gaji da ku ba, za mu rinka ɗiba mana baku. Haka shi kenan idan al'umma ta taso ba sa wa junansu wa'azi, ba sa tunatar da junansu, in masifa ta zo ba za ta tsaya akan waɗannan mutanen banzan ba, za ta gama kowa da kowa duka ake ta tare da kowa da kowa. Sai abu na gaba shi ne ke magana al-khuruj ala sultan, yin tawaye da bori da fito na fito da ainihin shugabanni. Shi ma wannan yana da cikin sababi na irin fitinan da muke afkuwa mu musulmi a wannan duniya ta mu ta yau. Al-khuruj al-hukam, yi musu tawaye, yi musu zanga-zanga. Wannan fikira ta zanga-zanga ga an shugabanninmu daga dai wa'ancin makircin shidanu arna da mataimakansu akan maganar dimokuraɗiyya da 'yanci, akan maganar secularism, raba addini da 'yan daula, aka dasa a cikin zukatanmu, aka sanya shi a cikin zukatan ƙasashen musulmi. Ba a yadda shugaba ya zauna akan mulki ba har ya mutu, dole a dinga canji-canji. In ka kalla a Iraq haka yau, wanda ke har yanzu Iraq ba ta samun zaman lafiya tun da Saddam ya rasu ko a kashe shi. Nan ba muna goyon bayan shi ba ne, musan azalimin mutum ne shi, bai ma kan addini kyakkyawan addini. Amma musulunci ya nuna cewa al'umma ba su samun natsuwa da kwanciyar hankali sai da jagoranci. Jagoranci nan mai kyau ne kuma da kyau ne, gara shi da a ce babu shi. Har ma suna cewa zama ƙarƙashin shugaba azzalimi na shekaru 60 ya fi da zama dare guda babu shugaba. Sai kawo misalin cewa kamar a yanzu ƙasar nan tamu a ce duk jami'an tsaro an tsare su, kuma a shelanta a ce ba jami'an tsaro, duk abin da mutum yi a yau halal ne shi, ba za a kama kowa ba, kowa da yake laifi. Za a ga irin barnan za ta au barnan za a yi a yau ɗin daga fitowar rana zuwa faɗuwanta, barnan za a yi za ta kai na shekaru 100 kafin a gyara. Saddam lokacin da ake da mulki an zarge shi ya kashe mutane 120 ne, ya mai da dukiyar ƙasa kamar tashi, amma akwai asibiti, akwai tituna, akwai makaranta. Duk da azalimi ne, bai da aƙida mai kyau, ɗan aƙidan ba asiya ne shi. Amma yanzu sau kashe Saddam da aka yi, mutanen da suka mutu a Iraki sun ninninka mutanen da Saddam aka yi zargi ya kashe. Banan dukiyar da aka a Iraki sun ninninka dukiyar da aka kashe a cikin garin Iraki da ake. Kuma duk wannan makirci nau'in arnan ne da kuma mataimakin a cikin ƙasarmu. In ka kalli Libya, wani ce Gaddafi ana haihuwan yaro a yau shi ma azalimi ne shi ma, kuma bai da aƙida shi ma kyakkyawa, shi ma da aƙida irin aƙida ta ‘yan alaƙatu, Islamic socialism ya kiran kanshi, irin wannan abubuwa duka. To yau da aka kashe ainihin Gaddafi, daga kashe zuwa yanzu mutanen da ake shi na shi ma da ake zargi ya kashe din ba su kai mutum 100 ba ta hanyar zalunci, wanda dai a hukumance ke. Amma mutanen da aka kashe a yanzu da ɓaran dukiyar da aka a yanzu ba a iya lissafa da ake. Kalli Siriya, shi ma na Siriya ɗin a yanzu ɗan shi'a ne Amar, ba mutum kirki ba ne shi ba. Bayan shi'a kuma da aƙidar shi ba a fiya shi ma. Amma kuma wannan tawayen da aka mashi, irin ɓanan dukiyar da aka samu, kashe rayuka da aka yi, ya ninninka abin da ake zargi a kan shi. Duk an samu wannan abu. To kuma wa'annan afkar ɗin, musulmi ƴan uwanmu masu kishi addini sun sani ba su sani ba, wa'annan arna na duniya suna amfani da su kamar nau'o'in wasu ƙungiyoyi. A wancan lokacin abu akwai firka ta saba'iyya Akwai Khawarij da kuma Isa ta Ibn Ash'as. Ne babu lokacin da iya kawo su don fahimci abin da kyau yadda ya kamata. Amma a yanzu wayannan ƙungiyoyi waɗanda muke da su da sunan addini aka kafa su da yaƙan shugabannin da suke kan mulki da cewa su kafirai ne su, wannan damar ta sa wa'ancan kafirai na duniya suke da alaƙa da waɗannan mutane, sun sani ko ba su sani. Wanda ke babu lokaci da na karanto zantuka na jagoro waɗannan ƙungiyoyi, kamar ƙungiyar da ake rata Aljama'atul Islamiyya na Abul Ala Al-Maududi, da kuma Al-Ikhwan Muslimun na Sheikh Hassan Banna, da ainihin Qutbiyya na Al-Sayyid Qutb, da ainihin Sururiyya na Muhammad Surur Zain Al-Abidin, da kuma Jama'at Takfirul Hijra da Ash-Shabab, ire-irensu, da irinsu ISIS ɗin nan, Da'ish kenan, da irinsu ISWAP, irinsu Boko Haram. Duka waɗannan ƙungiyoyi ɗin sun sani ko ba sani ba, waɗannan turawan suna amfani da su don wargaza ƙasar musulmi da kuma sunan musulunci. Da ya kalla duk ƙasashen musulmi na duniya a yanzu, fitintuninsu in ka kalla duka waɗannan ƙungiyoyin duka su ne, duka su ne. Duk abin da duniya musulmi suke ciki a yanzu waɗannan ƙungiyoyin ne duka ake, kuma fikirar ce littafan da ake karantawa kenan ake. Daka a gurguje ɗan kaɗan daga cikin abubuwa da za mu iya fahimta na ainihin mafita makarash daga waɗannan abubuwan muke cikinsu, duk da lokaci ba da ba. Na farko dai, waɗannan fitintunu da muke cikinsu a duniyance da kuma ƙasarmu, musamman yankin arewa nan tamu, na waɗannan kashe-kashe, Boko Haram, waɗannan bandits da ake da su, duka yana daga cikin ayyukanmu mu musulmi. Ayyukan da muke aikata ne Allah ta'ala yake jarraba mu da su. Abu na farko, al-mubadara ila al-amal salihah, mi gaggawa zuwa ga aiki na kirki, aikata abin da Allah yake so kuma nisanta abin da Allah ya hana. Shi ma wannan akwai dalilai akai, sai dai a gurje kawai duka ake.